أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin shirin naku na Ummu Abiha, wanda wannan gidan TV mai albarka ya ɗauki nauyin kawo muku a cikin waɗannan kwanaki na haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha masu albarka. Da fatan Allah Ta'ala ya ba mu iko ga baki ɗayanmu da amfanuwa da abin da muka ji na daga cikin rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ya sanya mu waɗanda za mu sanya ta ta zama madubi a cikin rayuwarmu wajen bin dukkan wasu ɓangarori na rayuwarmu da koyi da ita. Allah Ta'ala ya tabbatar da mu akan hanyar su tun daga rayuwa har kuma zuwa komawa gare shi. To, a wancan zaman muna magana ne akan yanda wafatin Sayyida Khadija salamullahi alaiha ya kasance, wanda kafin ta bar duniya ta kasance tana jin zafi da barin 'yarta da za ta yi, tana jin tausayinta wajen kan cewa kada ta tafi ta bar ta har lokacin bikinta ya zo, ta kasance ta rasa wanda zai jiɓinci al'amuranta a wannan lokacin, wanda mun sani ita mace tana da buƙatar mahaifiyarta a kusa da ita wacce za ta kula da ita a wannan lokacin. To hakan dai sai Asma'u bintu Umais ta kasance ita ce wacce ta jiɓinci al'amuran Sayyida Zahra salamullahi alaiha bayan wafatin Sayyida Khadija salamullahi alaiha, kamar yadda ta yi mata alƙawari. To bayan nan sai Allah Ta'ala ya karɓi ita Sayyida Khadija salamullahi alaiha, wanda a wannan lokacin sai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ne ya miƙe da dukkan wani abu da ake wa mamaci na ɓangaren shirin likkafani, sanya mata likkafani, jana'izarta, wanka da sauransu, da shirya dukkan abin da aka san ana yi wa mamaci. To Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tashi da shi ga akan Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Wanda Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo kan lokaci, a lokaci ya zo marhala inda zai sanya wa Sayyida Khadija salamullahi alaiha likkafani, sai mala'ika Jibrilu ya sauko yake cewa da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah Ta'ala yana gaishe ka kuma yana girmama ka, sannan kuma yana cewa likkafanin Khadija daga gare mu yake, saboda ta ba da komai nata akan hanyar mu. To don haka mu ma yanzu likkafaninta mu ya kamata a ce mun bayar. Wannan mala'ika Jibrilu ne ya zo da saƙo daga Allah Ta'ala zuwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai mala'ika Jibrilu ya ba wa Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan likkafani. Sai ya kasance a wannan lokacin Sayyida Khadija tana da likkafani guda biyu, saboda daman kafin ta yi shahada, kafin ta yi wafati, ta kasance ta roƙi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta hanyar 'yarta, wanda ta ji kunya ta tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a idonsa akan ya ba ta wannan mayafin nasa da ya kasance yake lulluɓawa lokacin da wahayi zai sauka masa. Sai Sayyida Zahra ta gaya wa, sai Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta je ta gaya mahaifinta, Manzo sai ya zo ya ba ta wannan abin. To sai ta kasance a wannan lokacin tana da likkafani biyu. Ɗaya sai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta kasance da likkafani biyu. Likkafani guda ɗaya wanda Allah Ta'ala ya ba ta shi kyauta daga aljanna, likkafani guda ɗaya kuma wanda Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba ta. Sai ya zamana Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara sanya mata wannan likkafanin nasa daga farko, sannan kuma sai ya zo ya ɗora na Allah Ta'ala a kai. Sannan to kuma Khadija salamullahi alaiha ta kasance kenan mai likkafani biyu, ɗaya daga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗaya daga Allah Ta'ala, wanda ba kowace mace ce ta samu wannan ɗaukaka da falala ba, wanda har da Allah Ta'ala shi kansa ya yabe ta akan kan cewa ta bayar da komai nata, bata, me za a ce, ta ba da iya, ta yi iya ƙoƙarinta wajen ta taimaki addininsa, wajen ta ga addinin nan ya tsaya da ƙafarsa. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isa ga hadafinsa wajen bayyana wannan aike da Allah Ta'ala ya yi masa. To don haka Allah Ta'ala ya mata babban tukuici da wannan.
To Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta bar duniya tana wajen shekaru 63 a wani ƙauli kenan, wanda a wannan lokacin da ta rasu, wafatin Sayyida Khadija ya kasance wani duka ne babba ko wani raɗaɗi ne babba za a iya cewa ga zuciyar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a wannan lokacin ya kasance bayan masifar rashin amminsa Abu Talib, sai kuma kafin ita wafatin Sayyida Khadija salamullahi alaiha kenan, sai kasance kuma yanzu ga kuma masifa ta biyu wacce ta same shi ta rashin mata wacce take mata mai mataimakiyarsa. Duk idan aka ce kawai mata ta kirki, to dukkan abin da zai shiga cikin kirki, to Sayyida Khadija ta kasance ga Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance a wannan shekarar cikin baƙin ciki sosai, wanda har aka kira wannan shekarar da Amul Fil. Sabida me? Sabida Amul Huzn, ko kuma a ce an kira wannan shekarar da Amul Huzn, wanda Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu musibobi guda biyu masu girma, wanda a wannan lokacin zuciyarsa ta yi zafi, ya kasance cikin baƙin ciki, iya baƙin ciki, wanda mun sani duk lokacin da aka ce mata mutum ta rasu, to za ku ga lallai ɗaya daga cikin mutane wanda mutuwa take jijjiga mutum, idan ta ɓangaren namiji a ce matarsa ta rasu ko ɗansa ko mahaifansa. To wannan kun ga musiba ce babba ga Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To musibar rashin Sayyida Khadija salamullahi alaiha ba kawai ta kasance don ita Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ji ciwon wannan abun ba ne don kawai a matsayin matarsa, a'a, ya ji ciwon wannan abun ne don ta kasance kan cewa ita ce farkon wacce ta fara gasgata shi, sannan kuma ita ce farkon wacce ta fara karɓar saƙon da ya zo daga shi, daga Allah Ta'ala. Wato ita ce ɗin da ta gasgata shi, ta goya masa baya, kuma a lokacin da wasu suka ƙaryata shi, ita ce ta goya masa baya a lokacin da wasu suka guje shi. Sannan kuma ita ce mata wacce ta kasance mataimakiya gare shi, mai goya masa baya ga mijinta. Sannan kuma ta kasance ta ba da dubbai na abin da ta mallaka a cikin rayuwarta domin taimakon musulunci. Kuma sannan ta kasance ita wata shaksiya ce tilo a cikin mutanenta, kai ba ma kawai a cikin mutanenta, a cikin matan dukkan matan Larabawa a wannan lokacin. To don haka abu ne wanda yake ɗabi'i ne wanda dole ne Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ji baƙin ciki, ya damu da irin rashin wannan mata tasa wacce ta kasance tana alaƙa da ita ma Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana girmama ta. To kun ga don haka akwai darasi sosai a cikin rayuwar Sayyida Khadija da ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun ɗauka mun ɗabbaƙa shi a cikin rayuwarmu tsakaninmu da mazajenmu. Da fatan Allah Ta'ala ya mana taufiƙi, ya ba mu ikon aikata abin da muka ji da ikhlasi da kyautata niyya da kuma neman yardar Allah a kai. To bayan nan sai aka je aka binne Sayyida Khadija salamullahi alaiha, sai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je kabarinta, wanda a wannan lokacin Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance tana tare da shi. A wannan lokacin Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance ko da yaushe tana tare da shi, tana zazzagayawa a kusa da shi, tana tambayarsa take cewa ina mahaifiyarta. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya kasa ba ta amsa, sabida me zai ce mata a wannan lokacin, saboda ƙaramar yarinya ce kuma ga ta shaƙuwa iya shaƙuwa sun shaƙu da mahaifiyarta. Sai haka dai tana yi, tana yi, tana yi, tana zagaya, tana tambaya, sai mala'ika Jibrilu ya sauko, sai yake cewa da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Manzon Allah Ta'ala yana umartar ka ka gaishe da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sannan kuma ka ce mata mahaifiyarta tana cikin wani gida wanda gidan nan an ƙawata shi iya ƙawatawa da yaƙut da azurfa da sauransu irin wannan, wanda ta kasance a tsakanin Mataye waɗanda suke masu daraja tsakanin Asiya matar Fir'auna da kuma Maryam, Sayyida Maryam binti Imran. To sai Sayyida Zahra salamullahi alaiha a lokacin ta ce inna Allahu wassalam, sai ta ce Allah ta'ala shine mai aminci, kuma sannan aminci gare shi yake, daga gare shi yake, kuma sannan aminci daga gare shi zuwa gare shi zai koma. To bayan wannan dai shine wannan shekarar da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rasa amminsa wanda ya kasance ya taimake shi a lokacin nan da mushrikai suka kasance suna zaluntarsa, shi ya zame masa komai, shine ya raine shi bayan wafatin mahaifinsa. To lallai abu ne wanda dai ya kasance kamar mahaifinsa ne. To bayan nan sai ya zo kuma wata musiba babba ta rashin ita mataimakiyarsa a rayuwarsa, ita Sayyida Khadija, wanda ita ce rayuwa aka ambace ta da Amul Huzn. To Allah ta'ala ya ba mu albarkacin su baki ɗaya. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha a lokacin da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hijira. Lokacin da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hijira bayan wafatin Sayyida Khadija salamullahi alaiha da kuma amminsa Abu Talib, ya kasance ya yi niyyar zai hijira zuwa daga Makka zuwa Madina. Wanda a wannan lokacin sai ya umarci Imam Ali alaihi salam da ya kwanta a makwancinsa, wanda a wannan daren ne ake ce masa Lailatul Mabit. Shine daren da mushrikai suka taru suka zagaye wajen wannan daren, shine wanda mushrikai wajen su 40, mazaje wajen 40 daga cikin mushrikai suka zagaye gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna son su faɗa masa, su je su yi hujumi a cikin gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, balma suna son su kashe shi a wannan lokacin. So sai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya fita can ga wani wajen wani dutse. To da ya fita sai ya zamana an bar Sayyida Zahra salamullahi alaiha a cikin gida. A wannan lokacin ita tana zaune a cikin gidan, ta kasance ko da yaushe cikin tsoro, tana tunanin lalle wa'annan mushrikai ɗin azzaluman ɗin za su iya faɗo masu cikin gida a kowane dare suka kasance. To don haka Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance cikin wani yanayi wanda ta kasance tana tsorata, tana cikin firgici da sauransu a cikin wannan dare. Saboda menene? Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta san irin ƙeƙashewar zuciya da rashin tausayi da rashin kirki da mutunci irin na mushrikai, tunda tun tana ƴar ƙarama sun kasance ta san halinsu, ta san yadda suka kasance ba su da imani, babu tausayi a cikin wanda ba sa tare da shi. Don haka sun azabtar mata da mahaifinta har ta fara girma ba su bar ta ba. To don haka irin wannan abin sai ya sanya ta tsoro kan cewa duk lokacin da suka shigo cikin gidan nan to kuwa komai za su iya aikatawa. To har dai safiya ta yi, safiya tana yi sai ta wannan daren sai ya zamana sun faɗo cikin gidan nan. Wa'annan mazajen gabaki irin su wajen 40 suka faɗo cikin gidan nan, suka kasance sun fi kowa ya fito da takobinsa. Sun kasance suna shiga can suna fita can kamar irin ƙudajen nan da sun zo sun ga irin abin ƙazantar nan, kowa ƙoƙari yake ya samu nasa. To su shiga can su sannan, ko kuma irin karnukan nan da za ku ga kowa ƙoƙari yake ya je ya samu abin da zai wannan zai kama ya ci da sauransu irin wannan. To haka suka yi ta yi, su shiga nan su fita nan su shiga can, har suka isa makwanci na Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da suka je suna da niyya za su kashe shi, sai suka je suna buɗewa, sai suka ga ai ba Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne a wajen ba. Sai suka ga Imam Ali ne a kwance akan shimfiɗar Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lulluɓe da mayafinsa. To a wannan lokacin fa sai kawai jikinsu gabaki ɗaya sai ya sanyi. Suka su ga hadafinsu, su ba su san ma lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗin ya fita ba, duk sun yi tunanin suna ciki. Sai gabaki ɗaya barnamij ɗinsu duk ya rushe a wannan lokacin. Sai suka fita daga cikin gidan nan cikin sacewar ƙafa, ba su babu wata abin da yanayin bai musu daɗi ba tunda ba su je sun samu abin da suke so ba. Sai suka ji kamar su ji su fashe saboda irin fushi da suka tsinci kansu a ciki wajen kan cewa ba su je sun samu hadafinsu da suke nema ba. To suka tsinci kansu a cikin fushi wajen kan cewa ba su isa ga hadafin da suka so su isa ba. To da wannan kuwa bai kasance ba sai da kariyar Allah ta'ala. To a wannan lokacin Sai ya zamana Sayyida Zahra dai salamullahi alaiha ta kasance cikin tsoro, cikin firgici. Sai Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance cikin firgici da tsoro a wannan lokacin. Ina ma iya wannan musibobi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta gani tun daga farkon rayuwarta da lokacin da aka haife ta, da masifar da ta gani na takurawa mahaifinta, da bayan nan da shigar ta Sha'abi Abi Talib, da bayan nan shekaru 3 da zama da yunwa, da wafatin mahaifinta, da wafatin mahaifiyarta, da amman mahaifinta, da irin yanayin da ta tsinci Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin damuwa da sauransu. Ina ma a ce wannan al'amarin iya ina ya tsaya, sai dai kan cewa ba iya ina nan ya tsaya ba. Sai dai cewa wannan hassada ta mushrikai ta kasance ko da yaushe tana cikin zukatansu, bibiya suke yi su ga kan cewa sun cutar da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To suna yin irin wannan ƙoƙarin, sai Imam Ali alaihi salam ya samu ya ɗauki Fawaɗim a wannan lokacin, Faɗimomi ne ƙwaya uku, sai ya fita da su zai bi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa Madina. Sai ɗaya daga ciki, Fatimatu binti Asad, ita ce mahaifiya ga Amiral Mu'minin, ɗayar kuma ita ce Ɗayar ita kuma ce Fatimatu binti Zubair bin Abdul Muttalib, ɗaya kuma Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. To sai ya ɗauke su ya tafi da su wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suna cikin tafiya akan hanyar su, sai suka haɗu da wa'annan maƙiya Allah ɗin azzalumai, suka tare su. Wannan lokacin suka hana su kan cewa ba za su yi wannan hijira ɗin ba. To cikin taimakon Allah dai da kariyarsa, ba da ban taimakon Allah da kariyarsa ba, to da a wannan lokacin wata babban musiba ce za ta faru, don za su iya aikata duk abin da suka ga dama akan waɗannan mata da Imam Ali alaihi salam. To sai dai Allah ta'ala da kariyarsa da kulawa gare su da kuma shuja'a irin ta Imam Ali alaihi salam wanda muka santa da ita, to sai Allah ta'ala ya kare su daga sharrin waɗannan maƙiya ɗin. Sai Allah ta'ala ya kare su daga sharrin wannan maƙiya ɗin har suka ƙyale su da ikonsa da ƙudurarsa. To bayan nan sai wa'annan mata guda uku da suke tare da Imam Ali sai suka isa zuwa Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daman ya riga su zuwa isa, wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam shi ya sauka ne a gidan Abi Ayyub al-Ansari. Sannan kuma ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha sai ta tafi wajen mahaifiyar shi wannan Abu Ayyub al-Ansari ɗin ta zauna ita ma. To bayan nan sai ya zamana Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance tana rayuwa a ƙarƙashin inuwa ta mahaifinta, wanda a daman yanzu ba ta da kowa kuma sai shi, shine mai kula da ita ta kowane ɓangare, shine ya zame mata uwa, shine ya zame mata uba a cikin Madina. To bayan nan, bayan wuce wa'annan musibobi masu zafi da suka wuce ga Sayyida Zahra daga mutuwan mahaifiyarta Sayyida Khadija salamullahi alaiha, da hijiran mahaifinta daga ƙasarsa wacce take mahaifarsa, wanda mun sani mutum ya tashi ya bar ƙasarsa ba babban al'amari ne yake ɗaga mutum ya bar ƙasarsa ba, wanda baya son mahaifarsa. Don haka komai a nan yake, duk inda mutum zai je ya ji daɗi ba zai ji kamar ƙasarsa ba. To don haka ɗaya daga cikin abubuwan da ya damu Sayyida Zahra salamullahi alaiha shine hijira da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi zuwa ga Madina, sabida menene? Zalunci da takura da irin mushrikai suka kasance suna yi masa a cikin garinsa, sannan kuma da hujumi na maƙiya a cikin gidansu da suka yi, da kuma hijirarta ita kanta zuwa Madina, daga Makka zuwa Madina, sannan kuma da kai kawowar maƙiya ko da yaushe a kansu. Ina ma a ce dai wa'annan musibin da wa'annan abubuwa da suka faru haka za su tsaya a cikin rayuwar Sayyida, sai dai kan cewa shi ma ba hakan abin ya tsaya ba, sai dai kan cewa wa'annan ma abubuwan da suka faru a cikin rayuwar Sayyida, dukkan wa'anda muka jero ɗin sun kasance kamar za mu iya cewa shimfiɗa ne na Na wasu masibobin da za su da bala'o'i da za su faru a nan gaba. Wanda a wannan lokacin dai duk da hakan sun koma can Madina, amma wa'annan mushrikai ɗin da maƙiya Allah da maƙiya Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗin ba su ba su ba. Sai da suka fara niyyar kan cewa to lallai fa sai sun ɗau ƙafa su ma sun tafi Madina nan, sun ji sun tarar da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da yayi hijiran nan ba su ƙyale ba, ba su ƙyale shi ba, saboda menene? Shi wanda aka ce daman zuciyarsa ta ƙeƙashe, babu imani a cikinta, babu Allah a cikinta, to ko me aka ce za a iya. Shi yasa za mu ga mafi yawan abubuwa daga farko abin da za a iya cewa mutum cewa za a ce ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron, to idan mutum ya kasance yana da tsoron Allah a cikin zuciyarsa ko, to tsoron Allah zai hana shi aikata abubuwa da dama. Sabida menene? Duk lokacin da mutum ya kasance yana tsoron Allah, ko me zai yi kafin ya aikata wannan abin sai Allah Ta'ala ya zo masa a zuciyarsa. Ya ga kan cewa wannan abin kwa da zan aikata Allah Ta'ala ya yarda da shi, wannan abin da zan aikata kuwa idan na aikata Allah zai kama ni, Allah ba zai, to ba babban ni'ima ba ce. Ba babban ni'ima ba ce ka kasance da tsoron Allah a cikin zuciyarka, wanda ko da yaushe Allah Ta'ala zai zo maka a cikin tunaninka a cikin kowane hali ka kasance. To don haka ni'ima ce babba duk wanda ya kasance yana da ita, ya yi ƙoƙari ya ƙarfafa wannan taƙawa ɗin da yake da ita, tsoron Allah. Wanda kuma ya san tashi ta yi ƙaranci, ya yi ƙoƙari mu ƙarfafa wannan tsoron namu da Allah, mu ƙarfafa taƙawar mu. Za mu ga ayoyi da dama suna bayani kan cewa ku kasance masu taƙawa, to taƙawan nan ba komai take mana, kariya take ba mu ga saɓawa Allah, kariya take ba mu ga faɗawa cikin halaka, kariya take ba mu daga cikin muna cikin haske mu faɗa cikin duhu. To lallai abu ne wanda yake mai muhimmanci duk lokacin da za mu aikata wani abu mu fara ganin wannan abin zai cece mu duniyarmu da lahiranmu, zai cece mu a cikin wannan rayuwa da muke ciki, zai cece mu a cikin kabarinmu, zai cece mu ranar lokacin siraɗi, zai tsallaka siraɗi, zai cece mu, zai cece mu, zai cece mu kaza kaza. Mun gano waɗannan abubuwan zai taimaka mana matuƙa ƙwarai da gaske wajen kan cewa mu ga zuciyoyinmu sun samu nutsuwa wajen kan cewa kowane abu za mu aikata ba. Amma duk lokacin da aka ce ɗan adam ya rasa imaninsa, ya rasa tsoron Allah, ba shi da taƙawa, to lallai gani nake kamar dai mutum ne gashi nan dai amma ba mutum ba. Yana tafiya ne dai kamar wannan za a iya cewa, ban ma sani dai gaskiya da abin da zan kwatanta shi ba. Babu taƙawa a cikin rai mutum, komai ka ga dama za ka aikata shi sai ka ce dabba. Ita kanta dabba, wasu mutanen ma wanda Allah Ta'ala ya siffanta a cikin Alƙur'ani sun ɓace, wanda ma ɓatar tasu ta fi ta dabbobi. To don haka taƙawa tana ɗaya daga cikin abun da take ba mu kariya a cikin rayuwarmu, take taimakon mu wajen mu haɗu da Allah Ta'ala salimina ganimin. To don haka idan muka same ta a duniya, muna da ita kaɗan mu ƙarfafa ta, muna da ita da yawa mu gode wa Allah. Dukkan wani wata ni'ima da ka samu kake da ita, ko akwai wani malami da na je yake cewa ka kasance kana roƙon Allah akan ya tabbatar maka da ni'imar da kake cikinta, ba sai ni'ima ta gushe daga garinka za ka dawo kana cewa Allah Ta'ala ya dawo maka da ita ba. To idan ka duba kanka ka ga cewa lallai kana da wata ni'ima ta hali mai kyau, misali kana da taƙawa, kana da tsoron Allah, ko me za ka yi za ka gano Allah Ta'ala a ciki, ba za ka yi son zuciyarka ba. Ka kasance kana da ni'imar faɗar gaskiya, ka kasance kana da ni'imar ikhlasi, ka kasance kana da ni'ima ta kyautata wa mutane, to ka yi ƙoƙari ka ringa neman taimakon Allah akan ta, Allah Ta'ala kada ka gusar min da wannan ni'imar da ka azurta ni da ita, ka bal ka ninninka min da waɗanda suka fita da sauransu, ka ban min ita, ka ƙara min ƙarfinta, ka bani kuma wasu daga cikin kyawawan halaye. To abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda za mu taimaki kanmu. Wanda dalili da ya sa wa'annan mushrikai suka kasance suna ta bin manzon Allah da hadafo da niyoyi marasa kyau shine wannan rashin taƙawa da suka kasance da rashin imani ga baki ɗaya. Dama sai mutum ma ya kasance yana da imani tukuna zai kasance ma mai taƙawa ɗin. To don haka rashin wannan imanin da ba su da shi ne shi yasa suke ta ƙoƙari sai sun ga sun halakar da ma'abocin imani ɗin, sun halakar da ma'abocin taƙawa ɗin a wannan lokacin. To don haka abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci mu kiyaye shaiɗan, mu guji zuciyarmu, amma bisu ɗin nan ba kowane abu.
Abu idan ta zo ta raya mana za mu aikata shi ba. To don haka wannan a wannan lokacin dai su ba su ƙyale Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka suka ringa bibiyarsa har zuwa wannan Maka. To a wannan lokacin sai mala'ika Jibrilu alaihi salam ya sauko yake gaya wa Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake sanan masa da shirinsu, wanda Allah sai ya umarce shi kan cewa ya fita tare da musulmai daga Madina su je su tar wa'annan maƙiyan a kan hanya, da musulmai a wannan lokacin da sauran waɗanda suka yi hijira da shi daga Maka zuwa Madina. Sai suka je suka tari wa'annan maƙiyan a hanya, wanda a mantuka ɗin wajen da suka da garin da suka haɗu da wa'annan maƙiyan ana ce masa Badar. To a wannan lokacin sai suka haɗu da wannan maƙiyan, duk da maƙiyan nan sun kasance sun yi ninki wajen uku akan yawansu, ya ninka musulmai wajen ninki uku, amma sai dai da yake daman idan muka duba ƙudura ta musulmai da ƙudura da take hannun Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ƙudura ce daga Allah Ta'ala. To don haka Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya samu nasara akan wa'annan mushrikai ɗin azzalumai da suka kasance ko da yaushe suna yi masa, suna bibiyarsa wajen cutar da shi. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Insha Allahu Ta'ala, idan Allah Ta'ala ya sanya muna da nisan kwana, za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadu alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.